Sunana Sagir Abdulkadir Panshekara. Ina takarar kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar APC.
Bayan kasancewar ka tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, gashi kuma yanzu ka fito kana neman wannan kujera ta wakilcin ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Menene dalilin da ya baka damar yin
To, alhamdulillahi, wato babban dalili wanda yake shine kan gaba shine dalilin da ya shafi mutane, abokan tafiya, al'umma da ƙasar ƙaramar hukumar Kumbotso. Abokan tafiya bi ma'ana abokan siyasa waɗanda ake tafe tare tun kamar da ka faɗa, bayan kasancewa ta shugaban ƙaramar hukuma, tunda muna tafe a matsayin ayari ne kuma a tare muke har muka samu nasarar samun damar kasancewa kantoma a Kumbotso, har kuma aka zaɓe ni zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma. Muna tafe tare da waɗannan da su muke gwagwarmaya. To, a wannan bigiran, wato su suna cikin wato ɗaya daga cikin muhimman wato hujjoji da suka sa na tsaya, domin sun kira ni, sun zauna da ni, sun ja hankali na akan muhimman abubuwa wanda su ne suka bayi akan cewar ba daɗewa ma gwamna ya bani mukami na SSA Public Matters. Dole haka bisa ga hujjoji da dalilai na sa takarda na yi resigning kamar yadda ka'idar ta bayar. Na biyu sai al'ummar. Al'ummar gaskiya ne, zuwa tsawon lokaci al'ummar Kumbotso kusan akwai buƙata a samu wakilci, ingantaccen wakilci, wakilci cikakke, kuma wakilci wanda yake mai ɗamara, wanda za a iya cewa za a iya a wakilci al'ummar ta kowane fanni, domin akwai ƙa'idoji, akwai haƙƙoƙi, akwai wato damammaki, akwai ma wato abubuwa da yawa waɗanda al'ummar suke missing, wanda rashin ainihin wato cikakken wakilci, rashin wakili cikakke tsayayye kuma wanda yake ainihin mai ƙwazo, wannan shi yana ɗaya daga cikin dalili. Na ukunsu, ina zuwa dai, na ukunsu sai ita ainihin kanta ƙaramar hukumar. Akwai buƙatar cancantarta na kusa da birni, cancantarta na inda yanzu Kano ba wani guri inda Kano take haɓaka, take bunƙasa, take ƙaruwa, mutane ke dawowa cikinta daga wajen Kano ma, daga duk duniya. Kumbotso ce a yau wadda Kano take ainihin haɓaka ta fuskarta. In ka kalla tun daga Farawa, Mariri zuwa har Sabuwar BUK, nan ake aune-aunen fulotai. Duk wanda yake son ya yi gida ko daga ina yake a ƙwaryar birnin Kano, ƙasar Kumbotso za shi. So akwai buƙatar ainihin ita ƙasar a shigo da tsare-tsare wanda za a samu wakilci mai kyau, wanda za a kusanci gwamnati yadda za a isar da saƙonni da kuma buƙatu na ƙasar ita ƙaramar hukumar Kumbotso domin samun ci gaba. Akwai buƙatu na hanyoyi, akwai buƙatu na ainihin makarantu, akwai buƙatu na asibitoci, akwai buƙatu dai na mu'amala na kusantar gwamnati, wanda wannan buƙatar a bisa zahiri tun daga shekara 12 da na gama chairman kawowa yanzu, ƙasar ita kanta ƙaramar hukumar da kuma al'ummar suna buƙatar irin wannan dama domin cike wannan gibi da kuma rufe wannan gap ɗin da yake tsakani. So wannan suna cikin dalilai waɗanda suka assasa su abokan tafiyata ta siyasa, 'yan team ɗina, 'yan structure ɗina, suka kalli duk abin da nake based on waɗannan dalilai, ya kamata mu fito mu tsaya mu kuma nema. Wanda kuma tun daga Mataki na farko na internal democracy da ake cewa zaɓen cikin gida, wanda Allah cikin ikonsa ya ba mu nasara, muka kasance mun samu damar tsayawa ita wannan jam'iyyar tamu ta APC. Na'am.
Duba da wato dukkan bayanai da kai, wasu irin kudurce-kudurce kake da su wanda idan har Allah ya ba da dama an samu nasara a wannan zaɓe da za a yi?
To, akwai abubuwa da yawa. Kamar yadda na gaya maka, muna da matasa. A baya mun samu dama mun ɗauki matasa ayyuka tun daga cikin ƙaramar hukuma har LEA har kamfanonuwa. Mun wurin recruitment na 'yan sanda, soja da sauransu, wajen ganin an sami 'yan ƙaramar hukuma an ɗauke su aiki. Haka kuma mun je har sauran kamfanonuwa tsakanin Shekan Mai Ɗaki, mun daɗu da irin kamfanonuwan da suke aikace-aikace. Mun je mun nema 'yan ƙaramar hukuma ayyuka. Kuma wannan bisa ga lokaci, in za ka iya duba lokacin da aka yi kusan shekara, ko ni da na sauka kusan shekara wajen 18 kenan. Yanzu in ka kalla za ga yawan ya ƙaru, buƙatar ta ƙaru, ta riɓanya ma bisa ga irin yanayin yadda ake yaɗuwa, ake ƙaruwa. Kuma na faɗa, Kumbotson tana daɗa haɓaka. So akwai wannan issue na magana aikin yi, akwai issue na magana dagwalon jima ɗin nan. Ma'aikatan nan suna ba ma ruwan ba, waste, wato waste material da ake discharging, polluted air, smoke, residue, gashi nan irin abubuwa da yawa wanda akwai garuruwan da in ka je za ga rijiyoyinsu ma an ɗebo ruwa ba za ka iya sha ba.
To shin honorable, akwai wani tanadi da aka yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso abu kan wannan al'amari da ka bayyana?
To ai misali tanadin kenan da majalisa dokoki ta jihar Kano da kuma ɗan majalisa mai wakiltar Kumbotso a majalisar dokoki ta jihar Kano. Kaga al'umma da ƙasar ƙaramar hukumar Kumbotso za ta samu wakilci. Buƙatu irin wannan, a irin wannan bigiran ne za a nemi ƙuduri wanda za a ce an yi passing bill a tura wa gwamnati, wanda kuma gwamnatin da muke fata mai zuwa nan gaba, wato gwamnati wadda za a ce ga ƙuduri an kawo, ga buƙatar al'umma, wadda mun tabbatar insha Allahu muna kallon cewar za mu nemi haɗin kan sauran 'yan majalisu domin a kalli irin wannan matsaloli a majalisa a kuma tura gwamnati. Akwai ƙuduri wanda ake cewa ƙuduri na gaggawa, wanda za a ga da haɗin kan 'yan majalisu za a samu a ce an nemi gwamnati da ta shigo shigowar gaggawa domin imma irin waɗannan abubuwa. Muna da buƙatu na titina. Yanzu daga Ɗanbare akwai titi, daga Sabuwar BUK akwai titi wanda ya ratso har Kwanar Diga in za ka zawa ciki, wanda kuma ka ga wani yanke ne na kai tsaye, ba sai ka biyo ta Kabuga ba, ba sai ka biyo ta Ɗorayi ba, ba sai ka biyo, kai tsaye za ka yanko ka ɓullo a Kwanar Diga. Mai son tafiya Zaria sai ya bi ta Kumbotso kawai ya ɓulle. Kaga irin wannan titin ƙaramar hukuma ba za ta iya ba. Kuma bisa ga muhimmancinsa da kuma ci gaba na al'umma da raya ƙasa da kuma taƙaita cinkoso wanda yake damun ainihin birnin Kano, to irin waɗannan titunan muna da su da yawa. Akwai titi daga Sheka ya bi ta Ɗan Tsinke ta Wailari zai bi da kai Ring Road. Duk da dai wannan an ba da kwangilarsa, ɗan majalisar tarayya yana yi. To kaga irin wannan. Akwai kuma titi daga Unguwar Rimi zuwa har Yankatsari, ya bi ta Limawa. Duk irin waɗannan titunan muna fatan sha Allahu da irin wannan ƙuduri da goyon bayan sauran 'yan uwa da za a haɗu a majalisa a tura gwamnati ta samar da su, wanda an samar zai haɓaka ci gaba, zai inganta rayuwar mutanen yankunan a matsayin abu muhimmi wanda yake abu. Da magana asibitoci, har yanzu akwai yankunan da ba su da manya-manyan asibitoci, dai ɗakunan shan magani. Akwai buƙatar manyan asibiti, general hospital, bayan na Kumbotso, ce akwai ko a Challawa ko kuma a Mariri, wanda zai taƙaita yawan Irin zirga-zirgar tahowa daga can a ce sai an zo nan, da dai abubuwa da dama wanda suna cikin irin abin da muke buri mu samu wannan dama domin mu ga al'umma sun ci gajiyar irin wannan.
Duba da wannan bayanai da ka zayyana na irin ƙudurce-ƙudurcen da kake da su, matuƙar idan Allah ya tabbatar da wannan kujera. To, wani irin kira za ka yi ga su kansu al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso wajen ganin cewa su fito su zaɓe ka domin ka cimma wannan buri na ka a kansu?
To, alhamdulillahi, ga al'ummar Kumbotso ba abin da za mu ce da su sai godiya. Kuma ni Sagiru Abdulkadir Fanshekara ba baƙonsu ba ne, sun san ni, sun san irin manufarmu, sun san aƙidojinmu, sun san dalilin da ya samu a siyasa, sun san hujjojin da suka sa muka ma fito muke neman wannan dama, domin abubuwan da ya faru a baya da irin abubuwan da muka yi ƙoƙari muka tsaya tare da su shaida ce wanda da yawa yanzu da shi ake mana kyakkyawan zato, ake mana kyakkyawan fata na cewar duk wani wanda yake ma'abocin ci gaba a ƙaramar hukumar, wanda kuma ya san yana siyasa don ci gaba, to za ka ga mu ike haƙon zai zaɓa, mu ike goya baya, domin mu ne a baya da muka samu dama. Kamar yadda na gaya maka, mun inganta asibitoci, mun sai magunguna, mun yi retainership, mun kai al'umma asibiti kyauta, mun yi gyara makarantu, mun ɗauki malamai, mun ba da scholarship, mun creating ɗin computer, Ado Bayero Computer College. Duk waɗannan abubuwan kyauta muka yi wa 'yan ƙaramin hukuma, wanda tun bayan ba mu ba a kuma yi ba. Mun yi titina, mun sa wuta a garuruwa tun daga Challawa, Kureke, ga su nan dai abubuwa da yawa. Mun yi santocin mata, mun ƙirƙiri ƙananan secondary schools, ga su. So waɗannan abubuwan har yanzu yadda ka san jiya suka faru, al'umma ba su manta ba. Kuma dalilin ma kenan da muke ganin irin goyon baya da haɗin kai da muke samu da wurin al'ummar. Kuma muna da imani cewar al'ummar tamu ba za su kauce daga wannan fahimtar da suke a kanmu ba, kuma ba za su ƙi zaɓar jam'iyyarmu ta APC ba ranar zaɓe, insha Allah.
To, a ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya ganin cewar su fito su zaɓi wannan jam'iyya ta APC?
To, alhamdulillahi, al'ummar jihar Kano, na sani cewar yanzu abubuwa nan gaba ma kaɗan za su ƙara fitowa fili, su ƙara bayyana, wanda kamar yadda da yawa wasu ma ake cewa a mafi rinjaye jam'iyyar APC har yau har gobe ita ke da rinjaye a jihar Kano, domin tun daga baya in ka duba ɗorawa ake yi, ɗorawa ake yi, kuma a jam'iyyar nan da ita ce ake tafi a kai, kuma ma'abota ci gaban Kano da ayyuka na irin ci gaba da ake a Kano. Gaskiya ne, idan ka kalla za ka ga cewar Kano in ka haɗa ta da sauran jihohi, za ka ga cewar wallahi azim, wato ci gaban da ta samu na manya-manyan aikace-aikace, wanda a lokacin da sauran jihohi da gwamnatoci suke fama da maganar albashi, amma jihar Kano za ga a wannan lokacin ne ake manya-manyan ayyukoki gagarumai, wanda wato da yawa gwamnatocin baya ma ba a samu damar yin irinsu ba. Alhamdulillahi, wannan ɗan takara wanda jam'iyyar mu ta tsayar, wanda kuma in ka kalla za ga gogaggen ɗan siyasa ne, domin kamar ni, duk mutumin da ya somo daga ƙananan shugaban ƙaramar hukuma, to ya somo daga grassroots, ya saba ɗaukar tension, ya saba warware ƙananan matsaloli bisa ga basira ko fikira, ya saba shiga tension na siyasa, ya kuma san ƙananan buƙatu na talakawa waɗanda suke a ƙasa, ya san larurar emergency wanda za ta zo, ya san da ita, ta rashin lafiya, ta suna, ta haihuwa da sauransu. Sannan kuma ya zo ya zama kwamishina, kwamishinan kuma na gona. In ka kalla kwamishinan gona, kamar ana cewa a tsakanin na gona da na ayyuka wanne ne babu, amma kwamishinan gona shine wanda yake grassroots, shine wanda yake directly da talaka yake aiki, domin ayyukansa ma na talakawan ne. Saboda haka kaga wannan ma added advantage. Ya zo ya zama deputy gwamna. Matsayin deputy gwamna, bisa ga jagoranci da shugabanci da yanayin manufa ta jiha, Ya tashi daga shugaban ƙaramar hukuma ko ƙaramar hukuma guda ɗaya, ya dawo maganar jiha, maganar shugabanci da jagoranci da kuma gudanarwa na mulki. Wannan ya ba shi ainihin added advantage wanda izarta dukkanin 'yan takarar. Kuma ga kamala, ga mutuntaka, ga sanin ya kamata, ga haƙuri, ga alheri. A baya can ma tun yana cewa Maliya ake ce masa, kowa ya sani ma'arufi ne, mutum ne cikakke, mai ibada, mai yakana, mai kamala, kuma mai dattijantaka. Saboda haka ba za ka haɗa shi da sauran ma abokan karawarsa ba. Saboda haka mutane, wannan kaɗai, baya ga ma jam'iyya, wannan kaɗai a doro na mutuntaka, to lallai ne ina kira ga al'umma. Kano ta zama gari na siyasa, gari na propaganda. Gashi nan zantuttuka iri-iri, kullum gari ya waye za a ga da wanda za a tura rediyo su je su yi maganganu, da wanda za a hanya, a muciya, a ina ne, ana ta propaganda, ana ta zantuttuka wanda sai bayan kwana 2 ko 3 sai ga zancen nan duk buge ne kawai, ana wasa da hankalin mutane. Saboda haka ina kira ga al'umma kada su kaɗu, kar kuma a ruɗa musu tunaninsu, a ruɗa musu hankalinsu da propaganda da irin yanayin yadda wasu ke kallon da baki ne kurum za a tura gwamnati a canja wata. Saboda haka mutanen Kano ba 'yan dagaji ba ne, mutanen Kano gogaggu ne a fagen siyasa, domin ana faɗe Kano ita ce cibiyar siyasa, kuma mutumin da yake a Kano ya wuce a ce masa ɗan dagajin siyasa. Saboda haka da wannan nake kira ga al'umma, ranar zaɓe to su daure, su kuma dage, su ba da ƙuri'arsu ga wannan 'yan takarkaru na mutum daga sama har ƙasa, domin a ci gaba da ayyuka na alheri kamar yadda aka taho da su.
Sai ka yi sallama da
To, a ƙarshe ina godiya da wannan dama da aka bani ta in wato magana da al'ummar jihar Kano da ma sauran masu kallo da saurare na akan cewar zaɓe mai zuwa, idan Allah ya kai mu February, wannan jam'iyyar tamu ta APC da 'yan takarkarin da wannan jam'iyyar ta tsayar su ne abin zaɓe ga jama'a, domin a samu abin da ake kira continuity. Akwai issue na ainihin irin in ba a samu continuity ba, abubuwa da yawa sai ka ga kafin ma a koma da baya, wato wani lokaci ne mai tsaho. Sannan kuma ga abubuwa da yawa waɗanda suke abin Allah kare. Fatanmu shine a ce gwamnati yadda ta taho daga sama har ƙasa, to Allah Ubangiji ya amince, lamunce, al'umma su ba da ƙuri'arsu da goyon bayansu wajen sake dawo da gwamnatin don ci gaba da ayyuka na alkhairi. Salamu alaikum.
Ruwan Dare TV, gama duniya.